Japan ta ɗaga matakin ta-ɓaci na coronavirus zuwa makura bayan yawan sabbin masu kamuwa da cutar a rana ya haura 600 a ranar Alhamis. Dakaru masu biyayya ga gwamnati da aka san da zamanta a Yemen sun yi mummunan musayar wuta da 'yan aware a ƙoƙarin karɓe iko da yankuna a lardin Abyan. Vietnam ta yi barazanar rufe shafin Facebook a ƙasar muddin kamfanin ya ƙi bin buƙatar gwamnati na hana yaɗa wasu labaran siyasa. 'Yan ƙasar Burkina Faso za su yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki yayin da ake ci gaba da samun tashin hankali da ya yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutane 2,000 a bana. Ranar Asabar ɗin nan 21 ga watan Nuwamba ake cika shekara 25 da cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Bosnia-Herzegovina da Serbia da kuma Croatia.